Bismillahirrahmanirrahim. Manal, babi na 45. Sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ce muku Fauzan ne ya gaida Ummu, shi ma Ajwad haka. Amsawa ta fuskarta da murmushi tana kallon Ajwad. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Sai kuma ta kalli Fauzan suka saki murmushi, Ajwad ɗin na kallon su. Amma bai tanka ba, ya zauna kusa da Ummu ɗin, shi ma ya ɗauko bag ɗin Manal na Islamiyya. Sai da ya gama fito da littattafan duka sannan ya kalli Manal da ke ta surutu. Sannan ya ce, "Fairot, tashi ki yi aikin Islamiyya, idan an yi isha ma yi na boko." Cikin ɓata fuska alamar fushi take da shi har yanzu ta ce masa, "Ni ka yi min bacci nake ji. Ko mutuwa ko?" Ya faɗa cike da gatse. Tashi ta zaune idanuwan da cike da ƙwalla tana kallonsa, sai kuma ta kalli Ummu tare da faɗin, "Ummu, kin gansa ko? So yake ma na mutu ya huta, ban girma na ga yanda ya zama kamar Daddy da su Abu ba." Da ƙyar Ummu ta danna dariyar ta kana ta ce, "A'a, insha Allahu auta ba za ki mutu ba. Sai kin ga girman auta ya zama kamar Daddy da Abu. Yo ina dalili auta, gaskiya ka bari. Ƙuruciya tare da tsufa insha Allahu." Dariya Fauzan ya sanya tare da faɗin, "Wato Ummu, soyayyan nan fa na tafiya da ni." Hararsa Ajwad ya sai kuma ya rufe littafin zai tashi, Ummu ta yi saurin kama hannunsa. Ta mai da shi ta zauna ta gimtsa dariya. Sai kuma ta Manal ɗin nuni da ta matsa su yi karatun. Ƙarfin dariya Fauzan ya ƙara tare da miƙewa ya fice yana faɗin, "In dai ni ne na yi nan, bara na je mu daidaita da Amal. Ni ma ko zan samu bestie na." Bilo Umma ta ɗauka ta jefa masa, aiko ya ƙarasa fita a guje. Shi dai Ajwad bai kula sa ba. Sai aikin da suka fara yi shi da Manal na Islamiyya, ba su tashi ba kuma sai da aka kira magariba. Ana idarwa ya dawo suka ƙarasa suka fara na boko su ma a nan falo. Don Ummu san ba ta barin su su biyu a ɗaki. Shi yasa ma aka saka kyamara a ɗakin su, duk da dai ba a taɓa kuma kama ɗayansu da wani halin rashin tarbiyya ba gaskiya. Da ƙyar Manal ta bari suka kammala homework ɗin nan. Abinci ma ta ce ta ƙoshi, sai da Ummu ta lallaɓa ta ta bata ci. Aiko tana gamawa ta ɓingire a jikinta ta hau bacci. Sai da baccin ya yi nisa Ajwad ya zo ya ɗauke ta ya kai ta ɗakin Ummu ya kwantar. Dan ya san ta gaji ɗin kam. Kuma yadda ta yi baccin nan, duk bala'in ma da za a yi ba za ta yadda ta yi wanka ba. Dama haka take. Kusan rayuwarta raba daidai ce tsakanin gidansu Ajwad da can gidansu. Don ko ina kayanta a raba suke, saboda ko ina a gidajen biyu tana zama. Wani lokacin sai ta yi sati bata leƙa gidansu ba. Sai ke wadda ta tashi ko kuma babu ne ya aiko a kira ta sannan. Idan kuma 'yan arzikin na kanta, kullum sai ta je ta gaida Ummu da babu ɗin. Idan kuma aljanin nata suka koma can gidan nasu, kullum za ta zo ta gaida Ummu ne. A kwana a tashi asarar mai rai, yau ga su Manal da yin graduation na gama firamare. Zo ka ga rawar kai wajen mutuniyar. Balle da ta ji Ummu ta shirya musu fati ita da bestin nata. Duk da shi ya nuna baya so, amma Ummu ta ce babu fashi sai ta yi. Tunda dai Manal na so. Babu yanda ya iya, dole shi ma ya sauko aka hau shirye-shirye. Ammi kanta ba son fatin take ba, don ta san hanyar kashe kuɗi ne kawai Ummu ta ƙirƙiro ma kanta. Dan ko da ta sanar ma babu kai tsaye ce shi fa gaskiya bai da kuɗi. Cikin sanyin murya ta ce, "Anti ce fa dama ta shirya musu, ba wai kuɗi za ka bayar ba. Na ga ya kamata ne ka sani shi yasa." "Oh to, Allah ya taimaka. Dan ni ma ina da nawa uzurin ne ma shi yasa. Tunda hutun nan mai tsayi ne ina so mu je gida gaskiya, Gwaggo na ta magana akan haka." Wani irin faɗuwa gaban Ammi a take zufa ta shiga tsatstsako magoshinta. Ganin ya juyo yana kallon ta saboda jin ta yi shiru, ta yi saurin gyara yanayinta ta ɗan yi murmushin yaƙe. "Kai, amma na san yaran nan za su yi murna sosai. Musamman ma Manal da tunda aka baro garin nan ba a koma da ita ba shekaru kusan 6." "Oh, ke baki murna ba kenan?" "Ha ba a'a, ya zan ce bana murna ni da garinmu? Baka fahimce ni ba daidai ba." Bai sake cewa komai ba, kawai sai shigewa toilet da yayi. Dan dama shirin wanka yake yi. Jagwab Ami ta kai zaune, zuciyarta na wani irin ta farfasa a zuciyarta. Gabaki ɗaya jikinta rawa yake tabbas.
Ta cancanci tekewar tushenta. Sai dai rasa wani gibi da babban ƙalubalen da ta baro. Hakan ya sa mata jin tsoro da rashin son zuwa garin. Sai dai ta san ko giyar wake ta sha bata isa ta bijire umarnin mijin nata ba, kuma ɗan uwanta. Jin motsin zai fito hakan ya sa ta miƙe da sauri ta fita a ɗakin tana mai ƙoƙarin danna komai. Babu bai sake bi ta kan bikin su Manal ba, ya mamai da hankali a shirya musu tafiya gida. Yayin da Ami take ƙarfin halin yin nata shirye-shiryen ita ma ba tare da su yaran sun san me ake ba. A haka ranar Juma'a aka yi fatin da Ummu ta shirya ma Manal da Ajwa. Abin kamar wasa sai gashi ya ƙayatar. An ci an sha, yara sun sha budurinsu. Musamman Manal da ko zaman hutu ba ta yi ba. Shi kan shi E'e duk ta takura ma rayuwarsa, haka dai aka tashi gab da magariba. Tsabar gajiyar da Manal ta inda ta yi sallar magariba a nan ta bingire bacci. Kalanta kawai Ummu take tana murmushi. Dan ata suka yi sallar a ɗakinta. Ɗaukar ta yi cak ta mai da ita saman gadonta ta kwantar, ita kuma ta ci gaba da lazuminta. Bayan idar da sallar isha su Ajuwar suka shigo har da abbansu. Kai tsaye ɗakin Umma Abba ya shigo. Ya kai zaune bakin gado fuskarsa da murmushi yana kallon Manal ya ce, "A'a, a nan surukar taki ta yi bacci?" Dariya Ummu ta yi tare da faɗin, "Kaji abbansu da wata magana, suruka kuma." Murmushinsa ya sake faɗaɗawa shi ma yana faɗin, "Eh mana. Eh mana, ai abin ne na Manal da autanki akwai ban mamaki. Zan so wannan abotar tasu ƙarshen ta ya kasance haka. To Allah ya zaɓa mana abin da ya fi zama alkhairi. Idan hakan ta kasance zan fi kowa farin ciki ga danga. Don har cikin raina nake jin matuƙar ƙaunar yarinyar nan wallahi. Ni ma haka yarinyar ta shiga raina sosai. Ba don kar a ce na cika zumuɗi ba. Ni fa da yanzu yanzun nan ma zan fara ɗaura musu aure kawai." Dariya sosai Ummu ke yi, shi ma Abba ya taya ta. Sai da suka yi mai isassu Umma ta ce a yi haƙuri dai a ba su su kai hankalin kansu. Kar a tauye su, musamman ita da take mace. Gara shi namiji ne yana da damar auren fiye da ita. Haka ne kuma ke ma kin yi magana. Kin ga na ma sha'afa ɗazun baban nasu ke sanar mana da za su je gida hutun nan ma. Dan mahaifiyarsa tana kewarsa sosai. Umma ce ta gyara zamanta kana ta ce, "Kai masha Allahu. Ani ƙoƙarin su ma nake gani, musamman amman Shahida. Gara ma shi ta ce ya je kusan sau uku, amma ita tunda suka dawo Kano bata je ba ma, haka yara." Dadi ne ya murmushi kana ya ce, "Abin ne sai a hankali ai. Kin san idan iyali suka yi nauyi tafiya ma wahala take yi. Balle wannan aikin nasu na 'yan sanda, kai sai a hankali. Kwanaki ma kamar za su yi masa taransifa, Allah da ya taimaka aka samu canji. Hankalinsa ya tashi sosai don ya ce baya son yawon da yake yi da yaran nan. Musamman a yanzu ma da suka fara girma." Umma ce ta ce, "Haka ne, yana da gaskiya." Ita kanta takan cewa Allah isa ko ya samu canjin wajen aiki ya bar su a nan Kano. Dan ta fi jin daɗin zaman garin. Sallamar Ajuwar ta katse Ummu, a tare suka amsa masa da bashi izinin shigowa. "Lafiya auta?" Ummu ta faɗa tana kallon sa. Fuska ya ɗan yamutsa kamar zai yi kuka kana ya ce, "Ummu, kaina ke ciwo kuma ina jin yunwa." "Ya rab auta na, ba dai duk kai kawun abincin nan ba a baka kaci ba." Kansa ya gyaɗa mata alamar e. Da sauri ta kama hannunsa suka fice tana jan salati, Abba ya miƙe yana musu dariya. Sosai su Ami suka shirya wa wannan tafiyar. Yayin da su Shahida ke ta zumuɗi banda Manal da ta ce idan fa ba da Ajwad ba babu inda za ta je ita kam. Babu wanda ya tanka mata akan batun. Su dai sun ci gaba da shirinsu kawai. A ɓangaren Ajwad ɗin matan da ya ji batun tafiya jikinsa ya sanyi. Da farko shi ma ya nuna yana son bin su. Har ya samu Ummu da magana ta ce ita babu ruwanta, ya sanar ma Abba. Bai Musa ba ya samu Abban da batun, amma sai ya kwaɓe su akan maganar. Kai tsaye sanar masa ba zai yiwu ba. Su ma za su yi tasu tafiyar izuwa Adamawa su ga gida. Tafiya ta tabbata, amma an sha fama da badakala kafin Manal ta yadda. Sun tafi tana kuka kashirɓan kamar za ta shiɗe. Shi ma uban gayyar da taurin kansa ya sa bai yi kuka ba, da farko yana ganin sun wuce ya shige ɗaki ya kwanta a gadonsa sai ga hawaye. Daga ƙarshe da zazzaɓi ya yi na a ranar. Har washe gari sai da aka sanya masa ƙarin ruwa. A A ɓangaren Manal ma kuka ta ci sosai har sai da Babu ya mata bugi. Ita ma ƙarshe zazzaɓi ya rufe ta, ta yi ta kwara musu amai a mota. Haka suka isa Kebbi jikinta ya yi lugub a wahale. A nan ne suka ɗan tsaya aka duba ta, washe gari suka ɗauki hanyar Suru. Da shi ma ke da ɗan nisa daga nan cikin birnin Kebbi ɗin. Don a ranar ɗin ma ba su isa ba sai a zuhur. Gari ne tsaka-tsaki a komai, ba ƙato ba ne can ba, ba kuma ƙarami ba ne, suna da wutar lantarki sannan akwai titi, har kuma a cikin garin. Kusan za ka iya samun duk abin da kake so na ci ana saidawa, musamman ma wanda ake mu'amala da shi ko ina kamar su kayan sanyi, kayan marmari, nama da ire-iren hakan. Mutanen garin na neman ilimi daidai gwargwadon iko. Don suna da manyan mutane sosai a ƙasar da ake damawa da su a gwamnatin jihar da na tarayya. Daga Suru hanyar Giru suka ɗauka. Nan kan ba su isa ba sai yamma sosai. Giru dai ƙaramin gari ne. Giru dai ƙaramin gari ne amma ƙauye ne mai kyau da ƙayatarwa. Tun kafin motar Babu ta isa labari ya iso gidansu. Lokacin da motarsa ta tsaya tuni yara sun zagaye ta cike da zumuɗi, musamman ganin hadda baƙin fuska da ba su sani ba. Dan duk sanda aka haife su wasu kuma suka yi wayo Ammi ba ta garin. Tun daga waje za ka san gidan ƙaton gaske ne don ƙofa ce wangamemiya ƙwarai da gaske. Sai ƙatuwar bishiyar ceɗiya da kufan wutar makarantar allo irin ta tsangaya. An zagaye ta da duwatsu. Gefenta kaɗan masallaci ne da ɗakuna a jere kusan guda 10. Ko mu ce shaguna da jikin bangonsu duk alluna ne. Jiki a sanye Ammi ta fito fuskar ta ɗauke da murmushin ƙarfin hali. Yayin da su Shahida ke ta kalle-kalle suna son tuno abin da suka manta, musamman ita da aka tafi da ita da ɗan wayanta. Tuni yaran sun fara kwasar kayayyakinsu suna shiga da su. Yayin da su kuma suke biye da su a baya, Babu na biye da. Ɗakuna ne guda biyu masu kallon juna. A farkon shiga a hannun dama da ke buɗe wani dattijo ne mai farin gashi faci. Yana zaune kan buzu yana rubutu a wani ƙatoton allo. A hankali Ami ta cire takalmin ƙafarta, zuciyarta na mata ɗan sanyi. Ganin hakan ya sa su masu Shahidan cirewa. Yayin da Manal ta dogara tana kallon su. Barka da hutawa Baffa. Ami ta faɗa a hankali kanta a duƙe daidai tana shigowa ɗakin. So lokacin tsohon ya ɗago ya ɗan kalle su fuskarsa da murmushi. Cikin kamala da tausasa harshe ya furta cewa lale da mutanen garin Dabo. Murmushi Ami ta sake yi, haka ma Babu da ya shigo hannunsa riƙe da hannun Manal ta dogare a ƙofa. Sai suka kai zaune tsohon ɗan ya sake faɗin, ashe za ka cika alƙawari Habibu. Ka kawo min iyalanka na sake gani kafin na koma ga Allah. Sosai Babu ya sake sunkuyar da kansa cike da girmamawa ya furta cewa ai min afuwa baba. Ai min afuwa. Murmushi tsohon ya mai faɗin gaske sai kuma ya miƙa wa Manal da ke ta faman kallonsa cikin tsoro. Da zara ido hannu alamar ta zo gare shi. Da sauri ta matsa jikin baban nata tana maƙe kafaɗa alamar ba za ta je ba. Tura ta Babu ya yana mai daka mata tsawa cikin harshen Turanci kana ya ce, wuce ki je mana, bana son raini. Duk da tsohon bai ji abin da Babu ya faɗa ba sai dai ya yi murmushi. Dan ya fahimci ganin yadda Manal ɗin ta zabura jiki na rawa ta ƙaraso kusa da shi inda yake. Duk da dai a ɗarar take. Bai ƙi ya kama hannunta ya zaunar da ita a gabansa. Cikin tausasa harshe ya ce, wannan shi ake gudar ma ai Habibu. Shi yasa muke kwaɗayin ku dinga matso da iyalan naku gab da mu ko da lokaci-lokaci ne. Allah ya huci zuciyarku baba. Babu ya sake faɗa da sauri. Cikin sanyin murya ita ma Ami take neman afuwa. Kafin ta ɗora da gaishe shi cikin girmamawa ya amsa mata da kulawa. Tare da tambayar ta bayan rabuwa. Haka masu Shahida duk suka shiga gaishe shi. Hannu duka ya miƙa musu alamar su zo gare sa. Babu musu duk suka matsa. Sai duk ya taɓa kawunansu sannan ya tambaye su ko sun gane shi. Kai tsaye Shahida ta ce ta gane sa amma Amal da inda inda. Ta san dai ta san shi sama sama sai dai a wancan lokacin bai kai haka tsufa ba. Gashin kansa kuma ba furfura ba ce kamar yanzu ba. Murmushi da aka zo kan Manal yana tambaye ta kawai ta fashe da kuka. Ita fa har ga Allah tsoronsa take ji.
Musamman wannan farin gashin nashi dogo sosai da ya zagaye 'yar ramarmiyar fuskarsa. Ga farin rawani ya naɗa a kan shi. Lallashin da ya shiga yi tare da bata furar alewa da ke cike da wata ƙwarya a gefe. Ba dai ta sha ba, amma ta daina kukan. Sun jima a wajensa don har duhu na neman rufawa kafin su shiga cikin gidan. Lallai gidan ƙaton gaske ne da sassa daban-daban. Tarin manyan turaman duka da ke a ƙarƙashin bishiyar gidan a farkon shigowa gidan zai tabbatar maka da hakan. Sai rumbunan da ake ajiye abinci da aƙalla sun kai kusan 20. Yara ne sosai a haka ma don ma magariba ta rufa wasu ba sa gida. Sai dai mata da aƙalla sun kai su 15 da ke tsatsaye. Wasu ma daga su sai ɗaurin ƙirji. Hakan kuma ƙalilan ne matan a gidan. Waɗannan waɗanda ba za su iya haƙuri ba ne saboda zumuɗin son ganin Ammi da yaranta. Ita ma Ammin ganin su ya sa ta manta da fargabarta. Fuskarta da murmushi ta nufe su. Su ma bakunan nasu a washe suke. Duk da dai wasu fara'a tasu bata kai ciki ba. Su dai su Manal na raɓe jikin Babu da matan nan ke ta faman yi musu sannu da zuwa. Gara ma Shahida da Manal na ƙoƙarin gaishe su da kalmar ina yini. Lallai shekara 6 ba wasa ba ce. Lallai shekara 6 ba kwana 6 ba ce. Su ma dai kallon yaran suke da mamakin canzawarsu. Sun yi girma kuma sosai, musamman ma Manal da aka tafi da ita daga garin nan tana 'yar shekara 2. Yanzu ko gashi tana 'yar budurwa, shekara 8 ai ba wasa ba ce a wajensu. Dan yaran sun ma fara kula samari kamar Shahida kuwa. Kamar Shahida kuwa masu 15 ai sun haihu ta biyu. Ko ta farko ɗa na biyu na ciki. Kamar Amal mai shekara 3 su ne amaren wannan shekarar. Har sashen Gwaggo aka yi musu rakiya a inda nan ne ɗakin da Ami ta rayuwa a ciki yake. Waje ne aka ɗan katange da ɗakuna guda uku. Ɗaya na Gwaggo mahaifiyar Babu, ɗaya nata. Sai ɗayan na kishiyarta da bata wuce wata 5 a gidan bata fita. Fitar tata ce kuma ta ƙara mata baƙin jini a gidan da ma wajen surukar tata. Da bata samu sassauci ba sai da suka bar garin da zama. Gwaggon na saman wani ɗan dutse daga ƙofarta tana alwala. So ɗaya ta ɗago ta kalle su ta mai da kanta. Amma Babu haka ya nufe ta fuskarsa da fara'a yana faɗin, barkanki da wannan lokaci gwaggona. Ganin haka ita ma Ammi da sauri ta matsa ta tsuguna tana faɗin, sannu gwaggo, mun same ku lafiya? Maimakon ta amsa su duka a daƙile ta jefa ma Ammi wani kallo ta mai da idanuwanta a kan su Shahida da ke tsaye suna kallon su. Sannan ta maida ga Babu ta sakar masa murmushi. Babana, ka sha hanya. Murmushin ƙarfin hali ya dan abin da ta yi ma Ammin ya ɗan soke sa. Sai dai bai nuna bai danna abin sai ya maida mata da murmushi yana faɗin. Ai ko dai gwaggo, bara na je ne sallah, gashi har za a shiga. Dan ma dai ina da alwala. Kanta kawai ta jinjina masa ya miƙe yana kallon su Shahida da ke rakuɓe suna kallon Ami da ke duƙe kanta a ƙasa har yanzu. Kuma kuka yi tsaye a nan, ku shigo mana. Jikinsu a sanye suka ɗaga kawunan su, shi kuma ya fice ba tare da ya sake waiwayar su ba. Amma zuciyarsa duk babu daɗi, ya san dole sai haƙuri. Don hutun nan san ba zai zame musu na farin ciki ba sai abin da suka gani. Tsakaninsa da mahaifiyarsa babu wata damuwa. Amma yadda take ma matarsa da yaransa abin na damunsa matuƙa. A ganinsa matarsa bata cancanci hakan ba. Ko don halaccin iyayenta a gare sa ya kamata Gwaggo ta rangwanta mata. Amma ina, ya rasa wace irin ƙiyayya ce mai zafi. Su waye su Ammi? Alhaji Umar da mutane suka fi sani da Alhaji Umar Kiru ɗan asalin jihar Kebbi ne a garin Kiru da ke ƙarƙashin Suru Local.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira. Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada. To ga wani ingantaccen magani na wanke dattin mara, sannan kuma ya kori toilet infection, wato sanyin mara wanda kuka fi sani da ciwon sanyi. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa kamar su gurɓacewar al'ada, rashin ni'ima, ɗaukewar ni'ima, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, ƙurajen gaba, tsatstsagewar gaba, fitar farin ruwa, rashin haihuwa, jin zafi a lokacin saduwa.
Ɗaukewar ni'ima a lokacin saduwa, buɗewar gaba, tusar gaba, wato ki dinga jin iska tana fita daga gabanki, bushewar gaba, rashin sha'awa ko kuma ɗaukewar sha'awa, rashin gamsuwa a lokacin kwanciyar aure. Domin idan har mace tana fama da ciwon sanyi, ba za ta taɓa sha'awar wani ɗa namiji ba. Sannan kuma idan har mijinta yana saduwa da ita, ba za ta taɓa jin daɗi ko gamsuwa ba. Sannan shi ma mijin naki ba zai taɓa jin daɗinki ko gamsuwa da ke ba. Wannan maganin sanyin sahihi ne kuma ingantacce ne wajen wanke dattin mara. Akwai masu fama da rikicewar al'ada ko kuma ɗaukewar al'adar ma gaba ɗaya, duka za su iya amfani da wannan ingantaccen maganin. Sannan ga masu fama da rashin sha'awa ko kuma ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin gamsuwa, duka za su iya amfani da wannan maganin. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86, shi ne 070 45 76 76 86, ko kuma 090 31 81 06 24, shi ne 090 31 81 06 24. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 32 49 49 99, 070 32 49 49 99. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 63 33 33 60, wato 070 63 33 33 60. Sannan kuma kayayyakinmu ba a samunsu a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunsa. Za ku iya tuntuɓar mu a WhatsApp ko kuma ku kira mu kai tsaye. Na gode.